A jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da arzikin saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Daga ni na kuma tashin dan jarida yaro dan kana da nake muku barkanmu da arzikin yau. A yau ban yi ƙasa a gwiwa ba wajen shige da fice da zakulo muku fitattun tsofaffin jarumai na masana'antar Kannywood. A yau ma ban yi ƙasa a gwiwa ba. A cikin hukuncin Allah na ƙara zakulo muku wani fasihi jarumin wasan barkwanci wanda aka fi sani da Baba Kwaram. Ban dai san cikakken sunan ba, amma dai abin da na fi sanin shi dai kenan, Baba Kwaram. A yanzu za mu ji cikakken suna da gare shi, mu ji ta yaya aka samu a nasarori wajen samun ƙalubale zuwa matakin ɗaukaka, in Allah ya ba mu iko. Da farko baba, assalamu alaikum.
Salamu alaikum, barka dai.
Alaikum salam.
Ina gajiya?
Alhamdulillah.
Kai dan jarida, ya gari?
Baba, alhamdulillah, ya aiki?
Madalla, lafiya, alhamdulillah.
A baba, ina ta kawo tsofaffin jarumai, in kawo wannan, in kawo wannan, aka ce yaya ban kawo ka ba, kuma har na shiga masana'antar ku ina ta zakulo ire-iren ku. Na yi alkawarin zan kawo ka wa masoya su ganka su san cewa kana raye, domin an daina ganin ka a wayansu fina-finai masu dogon zango da kuma sauran ma saurarrakin su ba ya na faɗa ba.
Gaskiya ne wannan. Wannan gaskiya ne.
Baba, cikakken sunan malamin.
To, assalamu alaikum jama'a.
Alaikum.
Sunana Mansur Sani, Kano Sharaɗa Municipal Local Government.
Masha Allah.
Wannan ake kira a fina-finan Hausa Malam Kwaram.
Na'am.
Saboda haka yau ga ni ga KB dan jarida, ka zanguro tafiya har zuwa garin Kano ka same ni.
Kwarai da gaske.
To, ina na a raye.
To masha Allah. Baba, a kai dai duk wanda ke kallon wasan barkwanci na ɓangaren Hausa fim an san dai ran da kake takawa, duk wani mai takaron na harkar daudu za a ce abinan jika ne ko jinjiri ne a ƙarƙashin ka. Tunda a masana'antar ka ba da a gudunmawa wasu abubuwa wanda ku a ron da kuke takawa na daudu kuna tura wani sako ne domin gyara wa al'umma, ba wai ɓatanci ba. Amma har yanzu ba a samu wanda suka taka irin ron ɗinku ba. Waɗanda kuma suka zo suna taka irin ron ɗin da kuke yanzu kuma suka bambanta abin. Ko me za ka yi tsokaci a game da hakan?
To, ko a lokacin da muka yi rol ɗin da ni da marigayi Ibro da Baba Ari da Ƙaura da Cinnaka marigayi, dukan su Allah musu rasuwa, daga ni sai Baba Ari muke a raye.
Na'am.
Mun wani abu ne don idar da saƙo ga masu irin wannan sana'a.
Na'am.
Ba mun yi ne don cin fuska ko don musgunawa ko don wani abu ba.
Na'am.
Idar da saƙo muka yi ga abubuwan da ake yi da kuma shi Allah yana son mutum mai tuba.
Gaskiya ne.
Duk abin da kake a rayuwa in ka tuba wa Allah, Allah yana son, inna Allah yuhibbu tawwabina wa yuhibbul mutatahhirina.
Allahu akbar.
Saboda haka muka yi wannan fim mai suna Nanaye.
Na'am.
Har muka yi ta waƙa Allah ka ta koyi Allah koyi koyi ba madaniya ce ba.
Gaskiya.
Wakan ma ni na rubuta ta kuma ni na yi ta a studio.
Ikon Allah.
Kuma muka zo muka hau fim din aka yi.
Masha Gaskiya ne.
Saboda haka kaga tuwo na maina. To saboda haka mun idar da sako ne ga mahaifin Baba Ari da shi da Ƙaura da ya takura musu. Muke nuna wa mutane duk zagin da zaka yi wa ɗanka ka daina cewa kai wani tsinannen ɗa ne. Duk zagin da mahaifinsa zai musu zai ce wannan kai tsinannen ƴaƴa. Matarsa uwar suna cewa ba mai gida ka daina zagi irin wannan. Yara suka bandare suka shiga duniya. Sai suka haɗo na hannuna ni da Ibro da marigayacin naka. Mun kuma a lokacin Daudu muke muna toye-toye, suka haɗo hannun mutu da ƙarshe muka ce kai, bin Allah gaskiya da annabinsa, bin iyaye gaskiya.
Gaskiya ne.
Ku kintsa mai muku ajo ku je ganin gida.
Ikon Allah.
Suna zuwa ganin gida kuma sai iyayen suka gansa a wata kama ba kamar suka tafi. Kuma ma cewa yi ba Ari, sai ce ni ba suna na Ari ba, suna na Ariya. Kauriya kai ne kai ma ka ce suna na Kauriya. Inna lillahi wa inna, sai mata suka ce masa a'a, bin da nake gaya maka in zaka zagi ƴaƴanka kai masa zagi na al'ada, ba tsinanin ƴaƴa ba. Ko mu mata muna haka mu lalata ƴanmu. Sai ga an yi da sako. Daga nan suka tuba, Baba Ari ya zama malami. Sai muka ɗauke shi a wani gari ina wa'azi. Shi kuma Kaura ya zama ɗan kasuwa. Kaga an yi da sako.
Gaskiya ne.
Mun nuna ga wani abu da aka yi na zagi, mun wani abu ga wani abu na tuba, kuma kamar yadda na kawo aya inna lillahi yuhibbu tawwabin wa yuhibbul mutatahhirina. Shikenan. To ganin Ari ya zo mana wa'azi, mu kuma a matsayin mu muka rene shi. Sai muka ce kallo wani kama Ari, kama Ariya. Sai ce ba kama ba ce, ni ne da na koma gida ne na daina wannan harkar, kuma ku daina. Sai muka ce to abubuwan da muka yi na bafa shine ya ce inna lillahi yuhibbu tawwabina wa yuhibbul mutatahhirina. Shikenan sai muka ajiye.
Ikon Allah.
Sai muka zo muna mitin da Ibro, to yanzu shegantaka da muka yi a wannan sana'a ta mu ta daudu ya kenan? A'a, he ya ce inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim.
Allah fa.
Allah mai gafarta zunubai da baki ɗaya shine mai gafara mai rahama mai jin kai ga bayansa.
Gaskiya.
Sai muka ƙara ƙarin gwiwa, ni ne ko malami na koma ina karantarwa da almajirai.
Gaskiya.
Shi kuma Ibro ya je ya koma ya zama manomi da kiwo. To ka da wannan fim ya kasance na yi kaga an yadda da sako.
Gaskiya ne.
To wannan shine fim ɗina na role ɗin Daudu wannan, sai kuma da muka da ni da Ibro ya fito a makaho, muka fito da ni da Baban Chinedu ya fito ina neman Chinedu, to shi ma duk a Daudu na fito. To iya fina fina, amma duk da hakan sai na shafe kowa a iyawa.
Gaskiya ne.
Har ma na samu award har guda biyu, ɗaya a Kaduna a Gamji. Wa yafi kowa in role ɗin Daudu a Hausa film a Najeriya? Aka ce ni. Ana ta ba sai aka ce a zo a yi kamar rahazan. Mu bakwai ne. Kowa yi ina shigowa ihu aka kaure da ihu.
Masha Allah.
Na fi kowa iyawa. Sai kuma a Kano nan ma na samu award a gidan zu. To amma fa yanzu girma ya kama, duk an watsa an daina, sai kuma na fito a Malam Kwaram ɗina.
Ikon Allah. Ikon Allah.
Mai ta bala'i da Ibro, mai ta bala'i da Baba Ari, su Daushe, su waye, su mai sana'a da mai ta bala a matsayina na Malam Kwaram.
Gaskiya ne.
Eh.
A baya da rasuwar Alhaji Rabilu Musa Ibro, Allah ji kansa, ana ta ce ku ce, zaka ga ana magana cewa akwai aminin sa wanda yake na jikinsa, wanda za a iya cewa mutumin da ke yawan zuwa ya ziyarci ahalin wannan marigayi.
Na'am.
Ina tunanin cewa a cikin masu tambayoyi sai in ji ban fiye jin ana kawo sunan Malam Kwaram ba. Kuma amma da a wata majiya da na duba sai na ga cewa kuma Malam Kwaram kamar ya fi kowa ma ziyartar mahaifiyar marigayi Alhaji Rabilu Musa Ibro. Me gaskiya al'amari?
To alhamdulillah, Ibro ba abokina ba ne, ya zama amini. Da ƙarshe muka dunkule muka zama yan uwa. Ibro tun farkon fara fina-finan Hausa, kamun ma a fara fim ɗin Hausa, muna tare da Ibro.
Ikon Allah.
Tun ana drama daɗe ba a san ma za mu yi fim ɗin Hausa ba, muke tare da Ibro. Har muka zo aka fara fim ɗin Hausa, aka yi jarraba, aka yi kowa ɗaya da zafi bakinsa, hauka baya hana so sarauta gado, duk dai abin da ya har ma ya samu karɓuwa, kuma yanzu gashi nan abu ya zama ya burin ƙasa. To Ibro amini na ne, ina nan zan je gidansa in gaida iyayensa, mai hira da mahaifiyarsa da mahaifinsa. Baya nan zan je gidansa mu gaisa da mahaifiyarsa da mahaifinsa, in shiga wajen iyalinsa mu zauna mai hira da ni da shi, ai ta wasa da dariya.
Allahu
Ko tafiya in yi wani da gari, in na bushi iska zan ce zan tafi gidanka. Har wani gata yake min, in ka je ka zaɓa abincin da za maka. To ni inda yake so ni ma haka nake so, in ce dan wake nake so, saboda Ibro yana son dan wake.
Allahu Akbar. Gaskiya ne.
Ina son tuwon dawa miyar kuka.
Allahu akbar.
In kuma ganye ne ya fi son zogala.
Allahu
Saboda haka ni ma in ce dan wake za a yi mun. In an dan waken nan na ci ne komai da komai, na koma gurin mahaifansa mun sallama, zan tafi, zan dawo gurin iyalansa. Ina dan wani abinci ga hira a ba ƴaƴana, in ba wani abu shike ne dai na sada zumunci.
Allah.
To shi ma haka yake zuwa gidanmu.
Allahu
To kaga ya fi ƙarfin aboki, ya zama dan uwa.
Gaskiya.
Amini ne, dan uwa kuma. Kuma da ya rasu, in ka kula da jana'izar gawarsa, ni ne na riƙe wajen kan Ibro na sashi a kabari.
Allahu akbar.
Kuma ni ne ƙarshen tashi a kabarin Ibro, ina ta roƙa masa gafara gurin Allah.
Allah.
Duk abin da Allah ya sarra ni a matsayina na almajiri na yi masa na roƙon gafara, addu'o'i da mun gatan gawa addu'a.
Masha Gaskiya.
Yawwa, ehe.
Baba, wayansu masu kallon mu a kafar sada zumunta ko kuma masu kallon shirye-shirye irin naku suna ganin sana'o'in da kuke yi kamar irin ku ko kuma waɗanda suke aikin fim su ake yi kamar ba malamai ba ne, ko kuma ba 'ya'yan malamai ba ne, ko kuma a ba masu da karatu ne, ko kuma a kawai sun shiga sana'ar da ka ne.
Allah.
Yaya ake kallon wannan abu a wannan madu a wata mahanga?
To halin da ce wannan sana'a tamu. Wallahi akwai wanda suka shiga da ka, wa'ansu kuma sun shiga ta gabas, ta ƙofa ba ta windo ba.
Masha Allah.
Ma'ana suna da ilimin addini, suna da ilimin zamani. Akwai masu digiri, akwai masu diploma, masu NCE da sauransu da sauransu. Akwai masu PhD masu suna fina-finan Hausa.
Gaskiya.
In kuma ilimin addini ne, akwai daidai gwargwado. Akwai masu izu 2, akwai masu izu 10, akwai masu 30, akwai masu saukakku. Haka ne?
Gaskiya.
Fiqihu, nahwu kuma ba wanda bakin gwargwado wane bai ba. Qawaidi, alari, ishmawi, Izziya, risala, duk wayansu sun yi, amma wasu duk ba su yi wa'annan din ba. Ana rayuwa domin ba duk Allah ya zama daidaita mu ba.
Gaskiya.
Amma ni abin da zan ce Allah ne wa Allah godiya. Bakin gwargwado na ilimin zamani. Ko ba gaskiya ba?
Masha Allah.
Bakin gwargwado kuma ilimin addini na yi bakin gwargwado ɗan littattafai. Qur'ani kuwa ba ni da gefe.
Allahu akbar.
Ni ban iya ce maka na maka izu ɗaya, biyu ko uku ba. Ni 60 ɗin ma na yi ta.
Allahu akbar. Masha Allah.
Duk kuma wanda ya san Malam Kwaram ya san haka, in dai ka san waye Malam Kwaram. Idan na yi wannan hirar da kai, ka je ka tambaya, in ka samu wanda san sosai, ya san a sharaɗa nake san waye, ba ka sanin gidanmu ma sai ka ce gidan Allah ma Malam Sani mai almajirai.
Allah.
Kuma har yanzu akwai almajirai a gidanmu sun kai 100 da wani abu. Har yanzu.
Allahu akbar.
Har yanzu.
To masha Allah. Baba, me nasarori da za a iya cewa a wannan masana'anta ta ba da tun da taka zuwa shekara 20 zuwa 30 da wasu abu kuna a wannan masana'anta, menene wata nasara da ɗan adam zai iya gani ko kuma ku da za ku iya bayyana wanda mutum zai ce ko yanzu kasuwa ta tashi in koli ya
ci riba? Gaskiya ne. Wannan gaskiya kuwa. To a sana'a nasara ta farko dai ita ce na je na ga kabarin manzon Allah a Madina.
Sallam.
Na je maka na yi dawafi, na ga Ka'aba. Na je maka sau biyu. Na je Umara sau biyu. Duk kuma da ni da Baba Ali muke zuwa.
Allahu akbar.
To ka ga nasara ta farko, ba abin da ya fi nasarar da zaka je ka ga sayyidina Rasulullahi a Madina.
Sallam. Gaskiya.
Sayyidina Rasulullahi, Abubakar, Umar.
Gaskiya.
Mun shiga Bakiya, na ga kabarin Sayyidina Usman.
Na'am.
Na je Uhudu, na ga sayyidina Hamza da shahidan nan guda 70. Duk mun je ziyara. Mun je masallacin Quba, mun je masjidin Hijaba, mun je wannan Kibin Kaini, mun je saba masajid. Kai, duk kullun ziyara ba inda ba kai mu ba.
Masha Allah.
Madina.
Masha
Muka ko ba inda har ɗakin mahaifiyar manzon Allah Aminatu an mai da hila ne, ni an kai ni na je na dingina gurin na yi addu'o'i a ɗakin Aminatu inda aka haifi manzon Allah. Ta sanadin wannan sana'a ₦5 wallahi ban tara ba. Ni in je maka ko Madina. Harkar wannan sana'a ta mu ta fim ita ta sa aka biya mana a birnin Kebbi. Ba zan taɓa manta da birnin Kebbi, Faruku Inabo PA ana Atiku Bagudu, wallahi shine ya biya mana. Ba abin da zan ce birnin Kebbi ta yi min birnin Kebbi, Allah ya saka masa alheri. Da ma Faruku Inabo ba, duk jama'a jihar birnin Kebbi Allah ya saka masa alheri.
Amin.
Domin su ne farkon kai ne ganin ɗakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Faruku Inabo.
Alhamdulillah. A to mun ji duba da yanayi Da kuma nasarori da aka samu.
Nasara kenan. Nasara ta biyu kuma a gidan Najeriya da wajen Najeriya, mun saba da manyan mutane, an kai mu gurin da ba taɓa zuwa ba.
Masha Allah.
Mun hannu da sarakuna, mun hannu da shugabanni, mun hannu da gwamnoni. Ba abin da mu gani ba. Mun kwanta ɗakin da mu taɓa zata za mu kwanta ba. Mun kwanta ma gurin da kuma mu taɓa zata za mu kwanta ba saboda ƙanƙancin sa ta wannan sana'a. Domin ta wuka fawa ce, ka yanka mai maiko, ka yanka bushashiya.
Gaskiya ne.
Yawwa.
To alhamdulillahi baba, a masana'antar nan taku wani kira ne gare ka da abubuwa da suke ta faruwa na 'yan zamani da ake ta gani?
'Yan zamani?
Eh, 'yan zamani da muke ciki da a masana'antar shirya fina-finai.
Na'am.
Wani kira ne gare ka akan wa'insu mutane da kuma wa'insu al'umma da ke ciki da ma kowa da ke a masana'antar?
To, kira na farko dai zan yi shine do Allah do annabi mu masu sana'an nan tamu mu tsarkake zuciyarmu. Mu cire hassada da bakin ciki. Mu cire mugunta. Kuma mu ji tsoron Allah. Dukkanmu duk abin da zaka samu a duniya, ma indakum yanfadu wa ma inda Allah baqin. Wallahi al'azim sai ya kare, sai ka bar shi.
Gaskiya ne.
Saboda haka ka ji tsoron Allah, komai dan dadewa zaka mutu.
Gaskiya ne.
Ka taso ka mutu, kaga an mutu, mahaifi ko kaka ko ɗa ko ya ko jika, duk mun gani sun mutu.
Gaskiya ne.
Saboda haka ya ka mu za mu mutu, to mu sa tsoron Allah zuciyarmu. Ko nawa zan samu a wannan harkar, in dai abin da zan yi zai saba shari'a musulunci kuma zan saba ubangiji na, to ba na so, kada Allah ya bani ikon yi.
Gaskiya.
Kana in zan yi ko zuciya shi dan ya kada min, Allah ka sauko mana wata larura wata zan kwanta a ranar kan wannan aikin.
Amin ya Allah.
Ba abin da ban gani ba.
Gaskiya ne.
Abin da ban riƙe ba.
Gaskiya ne. To alhamdulillah.
Inda za a je na kusan zuwa, inda na baro na yi nisa.
Gaskiya ne.
Eh, na kusa ci kabari kuma dole in tafi, sai dai fatan Allah ya sa mu cika da imani, mu da imani.
To, To amin baba, mun gode da samun wannan ziyarta da kada muka yi.
Allah ya gafarta mana. To.
Kuma Allah ya sa ka ƙara ba mu dama wata ranar ƙara baro Abuja in zo Kano domin in gana da kai, ƙara tattauna da kai idan masu a tambayoyi a comment sun ƙara neman izini.
Ina kwaɗayin wani abu. In ka sake dawowa Kano, ka kira wa amini na sahibi na Baba Ari. Ka gane ko?
Na'am.
Duk duniya ba mutumin da zai kamo drama a yanzu, ban ce maka a baya ba, lokacin da muke da Ibro.
Na'am.
Ibro ya tafi a yanzu dai wallahi ba ni da amini ko wanda nake jin daɗin harkar fim da shi irin Baba Ari.
To masha.
Da rana da wata ganin mu ya zama dole, haka ake ce mana a garin Kano nan.
Gaskiya ne.
Ka haɗa ni da shi, mu maganan ne, akwai baki.
To ba komai.
Kuma shi ma ɗan imamu ne, jikan imamu.
Ikon Allah.
Ni ma ko haka.
To ba komai.
Eh, sai dai ɗan ya da shi, ni har yanzu ina karantarwa.
Eh, gaskiya.
Ba daina ba.
Eh, gaskiya ne.
Wallahi har yanzu zan zo muna in darasu.
Mu ma muna nan za mu zo mu ƙara darasi.
Wallahi ban ce ban cika ma baki inda Qur'ani ne. Ka zo, wallahi zan karanta da Alfarman manzon Allah, Allah ya bani wannan baiwar.
To ba komai. To muna godiya. Duka duka nan muka kawo wannan shiri mai suna Tuna Baya.
Shine.
Wanda ni matashin ɗan jarida yaro ɗan kana wanda ba nake kawo muku a wannan tasha tawa mai suna ɗan jarida, ko kusa na ma'u ko kusa Kabir SDDM.
Mai sajan fama.
To insha Allah zan ci gaba da kawo muku tsofaffin jarumai waɗanda aka manta. Wannan tun ba da wani ke kallon fina-finansa, tun ina rarrafe ma zan ce. Amma gashi Allah ya kawo yau, gashi ni ke tattauna da shi cikin hukuncin Allah. Masoya, ina godiya da shiya da comment da liking da kuke mun wajen tura sako na izuwa al'umma da nake so su gani. Ina godiya daga nan kuma tashin ɗan jarida yaro ɗan karan da babu, mun gode, Allah saka.
To saka, ni ma na gode, Allah saka lafiya.